نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بارك السلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu saduwa a wannan yammaci na Asabar wanda ya dace da 6 ga watan Al-Muharram, watan ɗaya a wannan shekara ta 1427 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 4 ga watan biyu shekara ta 2006 miladiya. Darasin da ya gabata, idan ba a manta ba, mun tsaya ne akan babul wali al'adil, ƙarshen abin da muka yi kenan. Yau za mu tashi babu wujubi ta'ati wulati al-amri fi ghairi ma'siyatin wa tahrimihim ta'atahum fil ma'siyah. Wato babin da yake magana akan biyayya ga majibinta lamarin musulmi, wato shugabanni na musulmi. Wajibi ne a yi musu da'a fi gairi ma'asiya, a cikin abin da ba saɓawa Allah ba, in sun yi umarni cikin abin da ba saɓo ba ne. Wa tahrimihim ta'atuhum fil ma'asiya, da kuma haramcin saba, wato yi musu da'a a cikin abin da yake sabo. An gane ko? Wannan bai zai zama wa tahrimihim ba, sai dai zanto wa tahrimi ta'ati. Duk wanda yake nashi wa tahrimihim ne, to sai ya shafe wannan him din, ha da mim. Wanda kuma tahrimi ne sai ya bar shi yadda yake. Babin da yake magana akan wajibcin yin da'a ga shugabanni na musulmi lokacin da suka yi umarni wanda yake babu sabo a ciki, wa tahrimi ta'atihim fil ma'siya, kuma babin yana magana akan haramcin yi musu da'a cikin abin da yake sabon Allah. Wannan kuma shine darasi na 85 ko?
85.
قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. Ubangiji ta'ala ya faɗa cikin suratul Nisa, ya ce ya waɗanda suka yi imani, ati'u Allah, ku yi da'a ga Allah, wa ati'u rasul, ku yi da'a ga manzon tsira shugaban mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa ulil amri minkum, da majibinta lamarin. Mahallu shahid a cikin wannan aya, Allah ya yi horo da cewa a yi da'a gare shi, a yi da'a ga manzon Allah, a yi da'a ga majibinta lamari. Majibinta lamari kuma su ne shugabanni din. To a nan wurin malamai sun yi bayani dangane da me ake nufi da ulil amri minkum, ma'abuta lamarinku, waɗanda lamarinku ke hannunsu. Wa ake nufi da wannan lafazi? Waɗansu cikin malamai suka ce abin da ake nufi da shi su ne shugabanni wanda suke da mulki a hannunsu, wanda suke da ruwa da tsaki wajen kafa kotuna da zartar da hukunci a tsakanin mutane, suke da ruwa da tsaki wajen kakkafa gidaje na kurkuku domin ɗaure ko horon wanda ya cancanci a hore shi, kuma suke da ruwa da tsaki wajen yin umarnin a fita a tafi jihadi. To waɗannan su ne ulil amri minkum. Waɗansu malaman suka ce abin da ake nufi da ulil amri su ne malamai masu karantarwa, malamai masu wa'azi na addinin musulunci, su ne ake nufi da ulil amri minkum. A hakikanin gaskiya, shi waliyul amri na al'ummar musulmi wato lalle ne ya zama mai mulki wanda yake da ikon ya sa a yi ko a bari. To wannan kuma zai fi komawa ne zuwa ga mai mulki wanda yake da gwamnati a hannu. To kuma shi din yana daga cikin sharuɗan kafa shi ya zama mai mulki, ya zanto yana da ilimin addini, don ya zanto abin da zai ce a yi ko ya ce a bari ya dace da abin da Allah yake so, ya dace da abin da manzan Allah yake so. Idan ya zanto yana da ƙarancin ilimin addini, wajibinsa ne ya matso da mataimaka kusa waɗanda sun san addini. Amfanin kasancewarsu tare da shi, dan idan zai yi dokar da ta sabawa Allah su faɗakar da shi, idan kuma ya yi ta daidai su ƙarfafe shi a kai, su ba shi hujjoji da dalilai na kasancewar ta daidai ɗin.
To wajibin shi ne in baya da ilimin addini ya ja masu ilimin addini kusa da shi. Haka kuma ko da yana da ilimin addini ba zai zanto ya san komai ba, wajibin shi ne dai ya ja waɗanda suka karanci addini kusa da shi don su ƙarawa ilimin nasa ƙarfi, su ƙarawa fatawarsa ƙarfi da dalilai, don tunanin da mutum biyar, shida, bakwai, 10 za su yi ya tsara tunanin da mutum ɗaya kawai zai shi kaɗai. To wannan dai shine shugabannin musulmi wanda yake wajibi ne a yi musu da wa ulil amri minkum, kuma wato da majibinta lamarin. A nan malamai suka ce wato da'a ga Allah, da'a ga manzon Allah, da'a ga majibinta lamarin. Allah ya bambanta su ta fuskar lafazi a cikin ayar. Don da'a ga Allah sai aka ce ati'ullah, da'a ga manzon Allah ma wa ati'ur rasula. Amma da'a ga shugabanni sai aka ce wa ulil amri, sai aka yi atafinsa akan da'a ga Allah da kuma da'a ga manzon Allah. Ba a maimaita kalmar wa ati'u ulil amri ba. Hikimar da ke cikin haka shine duk abin da Allah ya ce a yi, duk abin da manzon Allah ya ce a yi daidai ne. Duk abin da Allah ya ce a bari, manzon Allah ya ce a bari, to lallai abin nan baya da kyau, da haka suka ce a bari. Amma majibinta lamari sa iya umarni da daidai, sa iya umarni da abin da ba daidai ba, sa iya da ganganci, sa iya da kuskure, sa iya da san zuciya, sa iya da jahilci da ƙarancin ilimi. Da haka ba cikin komai ake bin su ba, shi yasa ba a kawo kalmar wa atiqu ba cikin lamarin su. Sai ya zanto ta'ar da ake musu tana bin bayan da'ar Allah da da'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana za a yi musu da'a ne in abin da suka ce a yi ya dace da wanda Allah yake so da wanda manzon Allah yake so. Da zaran ya saba, to kaga dama ta'atu laysa mutlaqa, ta'a muqayyada. Da'a su ba mutlaqa ba ce ba. Sannan idan ka ƙara gaba cikin ayar sai Allah ce fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasuli. Idan kun yi jayayya cikin wani al'amari, kuma yadda shi zuwa ga Allah, zuwa ga manzon Allah, bai kuma ce ba wa ulil amri, ba a maimaita su ba. Don ta iya yiwuwa da su ne za ku yi jayayya din, ko kun ce kaza, su sun ce kaza. To idan aka ce a mayar da su su zamanto su za su yi alƙalanci, shikenan su suke da gaskiya. A kun yi jayayya da mutum kuma an ce shi zai hukunci. To kenan idan kuka yi jayayya da su, ku da su duk gaba ɗaya za a komar da al'amari zuwa gaba. Allah ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: على المرء المسلم السمع والطاعة فيما أحب وكره، إلا أن يؤمر بمعصية، فإذا أمر بمعصية فلا سمع ولا طاعة. متفق عليه. Wani hadisi an karɓo shi daga Abdullahi ɗan Umar, Allah shi ƙara yadda a gare su shi da mahaifinsa Umar ɗan Khattab. قال عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم، daga annabi tsira da musu tabbata gare shi da iyalan gidansa. Qala ya ce alal mar'il muslimi as-sam'u wa ta'a. Wajibi ne akan mutum musulmi ya ji ya bi, ya ji abin da shugabansa ya ce, ya kuma yi biyayya game da abin da shugaban nasa ya ce, fi ma ahabba, cikin abin da ya so, wa kariha, da abin da ya ki. Matukar shugabanka ya ce yi kuma ya dace kana so, dole ka yi. Ya ce yi kuma aka yi rashin sa'a ba ka san abin, to kuma dole ne ka yi kuma ko ba ka so. Fi ma ahabba wa kariha, illa an yi Umar bi ma'asiya, sai fa in an yi masa umarni da saban Allah ne. Fa idza umira bi ma'asiya, idan an yi masa umarni da saban Allah, fala sam'a wala ta'a. To a nan ba cewa sai ka ji, ba cewa kuma sai ka yi biyayya. Wajabcin ji da wajabcin bi ya sauka a kanka lokacin da shugaba ya umarni da saba ma Allah. Ina ba za mu fahimta. Wannan hadisi muttafaqun alayhi, al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim suka rawaito. Wa anhu qala, haka an karɓo wani hadisin daga Abdullah dan Umar ya ce kunna idza bay'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ala sam'i wa ta'ati yaqulu lana fi mastata'tu. Kunna musahabai mun kasance idza bay'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, idan mun yi wa annabi tsira da mutum tabbata gare shi da iyalan gidansa mubaya'a ala sam'i wa ta'a, akan cewa za mu ji za mu bi, ya kulu lana, sai manzon Allah ya ce mana ko ƙara da wannan kalmar fi mastata'tum, cikin abin da kuka sami iko. Wato wannan ke nuna cewa annabi ya kai matuƙa wajen yi wa al'umma nasiha.
Domin su suna shan alwashi cewa mun ji mun gani ya manzon Allah, za mu yi maka da'a, za mu ji, za mu yi biyayya. Haka suke faɗa, za mu ji, za mu yi biyayya, za mu ji, za mu yi biyayya. Sai manzon Allah ce ku riƙa cewa cikin abin da kuke da iko, dan ta iya in umarce ku da abu ba ku da ikon yi, kuma kun ce za mu ji, za mu yi biyayya. Idan kuka kibi kuma kun saba mu baya a kenan. Amma idan tun farko kun ce cikin abin da muke da iko, to kun ga kenan idan aka muku umarni sai kuka kasa, to wannan baya nuna kun yi sako, tun da kasawa ce ta ku, ba zaɓin ku ba ne kuka saba wa umarni. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito shi. Wa anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaqul. Wa anhu kuma dai an karɓo hadisi daga Abdullah dan Umar. Qala ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaqul. Na ji manzon Allah tsira da mutum Allah tabbata gare shi da iyalan gidansa yana cewa man khala'a yadan min ta'a laqiya Allah yawm al-qiyamati wa la hujjata lahu, wa man mata wa laysa fi 'unuqihi bay'a mata mitatan jahiliyya. Rawahu Muslim. Manzon Allah yake cewa man khala'a yadan min ta'a, wanda duk ya zare hannunsa daga yi wa shugaba da'a, ya ce daga yau ni ba ni ba kai, ya ce da shugabansa ba zan bi ka ba cikin duk abin da kace in yi, ba zan yi ba, abin da duk kace in bari ba zan bari ba, ba na jiran wani umarni ko doka daga wajenka. Khalata yada min ta'a kenan, ka zare hannunka daga yawa shugaba da'a. Manzo Allah ce duk wanda yayi wannan laqiya Allah yawmal qiyamati wala hujjata la, zai game da Allah ranar tashin kiyama ba shi da hujja a hannunsa ta shiga aljanna. Wa man mata wa laysa fi unuqihi bai'a, wanda duk ya mutu kuma babu wata mubaya'a da ya kulla a wuyansa ta yi wa shugaba biyayya da da'a, mata mitatan jahiliya, ya mutu mutuwa ta jahiliya, ya mutu sifar mutuwa irin ta jahiliya. Rawahu Muslim. Wannan hadisi Imamu Muslim ne ya rawaito shi. Wa fi riwayatin lahu, a wata riwaya ta Imamu Muslim, wa man mata wa huwa mufariqun lil jama'a fa innahu yamutu mitatan jahiliya. Dukkan mutumin da ya mutu yana mai rabuwa da jama'ar musulmi saboda ya bijirewa shugabansu da su musulman suka yi wa mubaya, ya ce shi ba ruwansu da shi, fa innahu yamutu mitatan jahiliya, to lallai zai mutu ne mutuwa irin ta jahiliya. Malai ce almitatu bi kasr almim, almita ana yawa mimin din ne kasra, almita ala wazni alfi'la, wanda wazani ne na nuna sifa, ya mutu a sifar mutuwa irin ta jahiliya. To wannan hadisi zai ɗauki ma'ana guda biyu wanda ya kamata mu tantance su, sannan mu fitar da sakamakon wacce ake nufi cikin ma'anonin. Ko dai yanzu ana nufin ya mutu mutuwa irin ta jahiliya, wato ya mutu a halin da mutanen jahiliya suke mutuwa a kai na kafirci, na rashin imani, na ridda, na rashin musulunci. Wannan ita ce ma'ana ta farko da lafazin zai iya ɗauka. Sannan lafazin na iya ɗaukar ya mutu a hali na jahiliya, ma'ana ya mutu a wani yanayi daga cikin yanayi na mutanen jahiliya. Don su mutanen jahiliya Larabawa ba su da shugaba guda ɗaya da ya haɗe kansu, kowa cin gashin kansa yake. A gari guda sai ka samu adadin shugabannin garin shine adadin unguwannin garin, ko adadin kabilun garin, ko adadin family family da gidaje na garin. Kowane gida cin gashin kansu suke, ba ruwansu da can gida. Saboda haka ɗan can gidan zai karɓi umarni ne a wannan gidan kaɗai, ɗan nan gidan zai karɓi umarni ko hani a wannan gidan kaɗai, ba wani shugaba a tsakiya da yake cewa a yi ko a bari. To wannan yanayi na mutanen jahiliya kenan. Idan ka mutu ba tare da wani shugaba, kana ƙarƙashin gudanarwar wani shugaba guda ɗaya da gari gaba ɗaya ko mafiya yawan gari aka yi masa da'a da biyayya ake bi shi ba, to sai ka mutu a halin da ba wannan ba, ma'ana ka mutu a makamancin hali na jahiliya. A nan ana kamanta yanayin halin mutuwarka da yanayin halin mutuwarsu, ba ana kamanta abin da ke cikin zukatansu na shirka da abin da ke cikin zuciyarka ba ne. Kai mummuni ne, amma ka mutu a cikin wani yanayi, yanayin mutanen jahiliya suke mutuwa a kansa, don su suke mutuwa ba tare da wani shugaba guda ɗaya da ya haɗe kansu. Ta cikin waɗannan ma'anoni guda biyu, wacce fi dacewa a baiwa hadisi? Wato ta fi sauƙi ko? In ba haka ba yanzu ai mutane da dama za su ce ba musulmi ba ne ba, kafirai ne, sun yi ridda. To Ba kamanta aƙida su da aƙidar mu ba. Domin mutuwa ba ƙarƙashin shugabanci ba hali ne cikin halayensu, bautar gunki hali ne cikin halayensu, mayar da giya ita ce ruwan sha hali ne cikin halayensu, zina da riba da waye hali ne cikin halayensu. To kaga a nan kamanceceniya cikin ɗaya ko biyu daga wannan halaye baya nuna zama irin su 100% daidai wa daida. Ina fata an fahimta. Idan mutum ya yi kama da su a cikin aƙidarsu ta shirka da kafirci da bijirewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yi wa musulunci izgili, wannan ko shakka babu yayi ya kafirta, ya bar musulunci. Amma idan mutum ya yi kama da su wajen cin riba kaɗai, amma ya yi imani da Allah, ya yarda da manzon Allah, ya yarda da bar haramun ce, amma shi yana ganin son zuciyarsa ba zai iya bari ba. Ya yi kama da su wajen shan giya da sauran kayan maye, ya kuma yadda giya haramun ce, ya yarda manzon Allah manzon Allah ne, ya yarda da Alqur'ani, ya yarda da Allah. To kaga kama da su a cikin wani hali daga cikin halayensu baya nuna zama daidai wa daida tsakanin shi da su. Ina fatan mun fahimci wannan. To kaga yanzu a nan mutuwa ba tare da mubaya a ƙarƙashin wani shugaba guda ɗaya ba, wanda duk gari ake bi gaba ɗayan gari ko mafi yawan gari, ya nuna kamanceceniya da abin da mutanen jahiliya suke kai, amma baya nuna zama daidai wa daida da su. Kama ce a wani hali cikin halayensu, a wata sifa cikin sifofinsu. To wannan shine hakikanin fassarar hadisin. To amma waɗanda ba su fahimci irin wannan hadisi ba sai su yi amfani da shi wajen fitar da mutane daga musulunci. Yanzu misali, idan ka ɗauki 'yan izalar Jos, waɗanda su sai su ɗauka kamar shugabannin ƙungiya su ne irin shugabanni da ake nufi na addinin musulunci. Idan ka bijire wa shugaban ƙungiyar, to idan ka mutu to kayan mutuwar jahiliya, saboda haka kai kafiri ne, ka yi ridda. Wannan magana ce ba wai magana ce haka kawai a tasha ba, baki da baki mun tattauna da malaman cikin su kan wannan. Kan haka suka kafirta mu, suka ce mun fita daga cikin musulunci. Daidai lokacin da muke rikicin cewa tun fa shekara 10 da suka wuce, tun muna karatu a Madina, lokacin da muke rikicin cewa dole wannan rikici da aka samu na tsakanin ƙungiya aka ware mutanen Kaduna daban, mutanen Jos daban, baya da kyau a haɗe a zama ɗaya. Tun da dai rikici ne na siyasa, na shugabanci, wani bai yarda da shugabancin wani ba, ba rikici ne na aƙida ba. Suka ce ai tun daga asalin shugaban, sai waɗansu suka ce ba su yarda da shi ba, to sun yi wa shugaba tawaye. Manzo Allah kuma ya ce duk wanda ya wa shugaba tawaye ya mutu to ya yi mutuwar jahiliya. Sai suka kawo irin wannan hadisin: man khala'a yadan min ta'a laqiya Allah yawm al-qiyamati wala hujjata lahu, wa man mata wa laysa fi unuqihi bai'a mata mitatan jahiliya. Bugu da ƙari, wa man mata wa huwa mufariqun lil jama'a fa innahu yamutu mitatan jahiliya. Ire-iren waɗannan hadisi suka yi amfani da su wajen kafirta duk wanda ya saba musu. To kaga wannan kuskure ne, kuskure ne, kuskure ne. Ko shakka babu kuskure. Ka kafirta dan uwanka musulmi haka kawai. Sannan wa ya ce ma abin da ake nufi da shugaba shine shugaban ƙungiya? Shugaban ƙungiya yana da ikon yanzu ya kafa mana kotu, ya ce duk yan ƙungiyar can kotun za su je, kar su je shari'a court, kar su je magistrate court, kar su je ko ina. Shugaban ƙungiya ya isa ya kurkuku ta yadda idan mun yi rigima ka cinye bashi na ko na cinye naka, idan ka kai na can a tsare ni a gidan kurkukun shugaban ƙungiya. Shi ma wace gari ba sai ya an je an karɓo shi wajen. Kaga ya zai ya ce ya za a ce shugaban ƙungiya ake nufi da waɗannan hadisan in ba dai ko dai son zuciya ko kuma ƙarancin fahimta ko duka biyu, dole ɗaya daga cikin biyu ko duka biyun ne ke faruwa. Ina fata an fahimta. وعن انس رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم. An karɓo daga Anas dan Malik, Allah shi kare da gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce: isma'u isma'u wa ati'u wa in istu'mila alaikum 'abdun habashi ka anna ra'sahu zabiba. Manzon Allah ya ce: isma'u wa ati'u, ku ji kuma ku yi biyayya, wa in istu'mila alaikum 'abdun habashi, ko da an shugabantar muku da bawa ba habashi, wa ka anna ra'sahu zabiba, kai ka ce kansa wato gaba ɗaya a jeme yake, babu gashi a kansa, wato kai ka ce mai kora ne. To bawa ba habashi, na farko dai gashi bawa, sannan kuma cewa ba habashi abin da ake kallon launin fata su ma'ana ne bakin fata, sannan kuma bayan bakin fata, bakin fata kadai idan an kwatanta shi da farin fata akwai bambancin halitta. To ballantana kuma gashi bakin fata kuma gashi kanshi da kora, gashi bawa, ma'ana yana da waɗansu ɓangarori da ƙila balaraban da ba haka yake ba ko farin fatan da ba haka yake ba zai ji kyamar a ce ya yi masa da'a. To.
Dan manzon Allah ya kai matuƙa wajen yin bayanin cewa bin shugaba dole ne, bin shugaba dole ne, sai ce ko da ko wanda aka sa maka shugaban ya zama bawa ba habashe kuma kansa da kora. To balantana kuma idan fa ba haka yake ba, idan ba bawa ba ne ɗa ne, kaga min babu aula da ba. Don bawa ma an ce ka bi shi, to balantana kuma ɗa. To balantana idan ba habashi ba ne ba, ba ƙwarai san dangi ne. Wato kaga zuriyar abin nan kabilar gidan manzo, kabilar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Kaga min babu aula. To balantana kuma ba mai kora ba ne, kansa da gashi da komai, ba wata siffa da za a gani ka aibata shi. Min babu aula ka bi shi. Ina fata mun fahimta. Ma'ana dai a nan gurin malamai suka ce abin da manzo Allah yake nufi mubalaga, zurfafawa wajen yin bayani. Shugaba dole a yi masa bayani, a yi masa da'a da biyayya, ko da yana da waɗansu siffofi na kasawa, wanda ku mutane kuke ganin waɗannan siffofin na kasawa zai sa ba za ku yi masa da'a ba. To yanzu samun shugabancinsa ya nuna dole ku yi masa da'a, ku mantar da kanku waɗannan siffofi da kuke gani na kasawa. Ina fata mu fahimta. Tun da kaga nan manzon Allah yana magana da suwa? Da sahabbai. Yana magana da sahabbansa. Sahabban nan nasa dukkanin su larabawa ne, ko kace galibin su larabawa ne. Kuma ga muhajirun a cikin su, ga al'ansar a cikin su, amma su din yake cewa ku bi shugaban ku ko da za a kawo muku bahabashe, kuna masu hijira al'ansar al-muhajirun ɗinku, har kawai a kawo muku bahabashe bawa kansa da kora a ce shine shugaba, to dole ku bi shi, kar ku ce yo ai mu al-muhajirun wal ansar ne ba za mu bi shi ba. To ina ga wanda shi baya cikin al-muhajirun ba cikin al-ansar, wato kamar su muni nan da mu duka nan gurin gaba ɗaya. Ma'ana in ba ga wala mu bi shugaba kenan. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga Abu Hurairah Allah ya kare da gare shi ce manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce alayka sam'u wa ta'a, wajibi ne ka ji ka bi, fi usrika wa yusrik, cikin tsananinka ko cikin saukinka. Idan tsanani ma'ana kana cikin talauci, sauƙi kana cikin wadata, dole kai wa shugaba da'a ko mun wadatarka ko mun talaucinka. Wa manshatika wa makrahika, cikin abin da kake da karsashi da walwala akai, wa makrahika, da cikin abin da kake ki baka so. Wa atharatin alaika, ko da ko shugaban yana maka babakere da handama, wajibi ne ka bi shi. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaito wannan hadisi. Dan abin da ake nufi da asara, yana fifita kansa da dukiyar gwamnati sama da kai. Ma'ana ya mayar da dukiyar gwamnati, ya arzuta kansa, ya arzuta 'yan gidansu, kai ya ƙyale ka. Ko da hakan yake maka, za ka yi masa da'a cikin abin da ya umarni wanda ya dace da Allah ya ce, manzan Allah ya ce. Sai in ya yi umarni da sako ne, to ba za ka bi shi ba. Ina fata maka. To wancan hadisi ne gaba, wannan dai Muslim ya rawaito shi. Wancan hadisi ne gabata da manzan Allah yake cewa wa in tumila alaikum Abdul Habashi. Malamai suka tattauna akan cewa yana daga cikin sharadi na shugabanci ba a baiwa mutum shugabanci sai in ya zanto da, ba a baiwa bawa. To ya manzan Allah zai ce ko da za a shugabantar muku da bawa ba habashi, bayan ko an sani cewa bawa baya yin shugabanci? Sai suka ce eh, al-imamatul uzma, shugabanci na gaba ɗaya na gari duka shine bawa baya yi, amma a iya ba bawa wani mukami, a iya bashi wani matsayi, ya riƙe wani ƙauye, ya riƙe wani gari, ya riƙe wata ma'aikata, ya shugabanci wani unit, wani department, wata ma'aikata ta gwamnati, wani commission, wani mai shi manzo Allah ke nufi. Da haka ce wa in istu'mila, ay wa in ju'ila alaikum amilan, wa in ju'ila al-abdu alaikum amilan, ko da an sanya bawa ya zanto shugaban wani ɓangare, kaga al'amil shugaban wani ɓangare, amma al'amir shugaba na gaba ɗaya. Ko da zai zo nan kuma ya ce wa in ta'ammara alaikum Abdul Habashi, ko da bawa ya zama amir, ta'ammara bi ma'ana sara amira, ko da bawa ya zama amir shine amirul mu'minin din ku, dole ku bi shi. To nan gurin sai malamai suka ce ya manzo Allah zai ce ko bawa ya zama amirul mu'minin? Suka ce eh, bawa idan ya tubure ya je fita gefe guda, ya je kafa runduna, ya samu mabiya, ya zo ya karɓi mulki da ƙarfi, kaga ta'ammara ne kenan. To tunda ya karɓi mulki, ya yi mulki, dole ku bi shi. Ina ba za mu fahimta. Ashe ba bisa ga zaɓin ku ba ne kuka zaɓi bawa ya zama shugaba. A'a, bawa ne ya je ƙarfi, ya samu ɗan sura goyi bayan sa, ya zo ya kwaci gwamnati da ƙarfin tsiya. Ta'ammara alaikum Abdul Habashi kenan. Ina Wa an Abdullah ibn Amr radiyallahu anhu, an karbo daga Abdullah ibn Amr, Allah shi kare da a gare shi. Qala, ya ce kunna ma Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fi safar. Mun kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi a cikin wata tafiya. Fa nazalna manzilan, sai muka sauka a wani masauki. Fa minna man yuslihu khiba'ahu, cikin mu akwai wanda ya je yana gyara bukkarsa. Al-khiba bukka ko rumfa, wato rumfa da ake yin ta da fatar dabba ko da gashin dabbobi, a sanya gwafa guda biyu ko uku a ɗora fatar a kai don mutum ya samu inda zai shiga ya sha inuwa, ita ce khiba. Mun je mun sauka a wani masauki, cikin mu akwai wanda ya shagala wajen yi wa kansa rumfa. Wa minna man yantaziru, cikin mu kuma akwai wanda ya shagala wajen harbi, koyan harbi, wato yana training, ana motsa jiki, ana rawar daji, tunda su zaman kota kwana suke, zaman jihadi suke. Wa minna man huwa fi jasharihi, cikin mu kuma akwai wanda ya je can yana kula da dabbobinsa, cin su da shan su yana kula da su. Wato dai mun raba kan mu aiki, kowa baya zaune a banza, jifa halin tafiya ne, masauki aka sauka, da ba sai a yi ta bacci ba, amma tare da haka wani ya shiga da wajen rumfa, wani ya shiga da wajen koyon harbi, wani ya shiga da wajen ya samo a dabbobinsa mai za a ci don su ci su kwanta su huta, gobe kuma a tashi a ci gaba. Wato wannan ke nuna maka sahabbai suna da himma. Ba ɗaya daga cikin su kenan dan bai ce ba wa minna man yanamu, duk da cewa ya halatta a yi barci ko ba haka ba, amma dai ya nuna aikin da kowa ya shiga da shi. Muna cikin wannan hali izna da munadi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai ga wani mai shela cikin masu shela na wajen manzon Allah ya yi kira, yana cewa as-salatu jami'a. Akan yi amfani da wannan lafazin dan kiran mutane su zo a wani lokaci da ba na sallah ba. In ana son shugaba na son yi bayani, sai ce as-salatu jami'a, as-salatu jami'a. Abu nan kurarren a faɗa, abu wancan street din a faɗa, abu wancan titin a faɗa, duk sai mutane su zo. Abin nufi dai shugaba ya yi kira zai wani jawabi na musamman. Tun da a wancan lokaci ba kafar watsa labarai da zai iya bayani ya isarwa da dukkan al'umma, dole sai kowa ya zo da kanshi, ba speaker ba amplifier, balantana a isar. To a gari sai a kira, ko kuma a wajen da aka yada zango ne a halin tafiya sai a je ana wannan shelar sai don mutane su. Fajta ma'ana ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai muka taru a wajen manzon Allah. Fa qala, sai manzon Allah ce innahu lam yakun nabiyyun qabli illa kana haqqan alaihi an yadulla ummatahu ala khairi ma ya'lamuhu lahu. Lalle ba a taɓa samun wani annabi ba kafina illa kana haqqan alaihi, face ya zama haƙƙi ne a kansa. Abin nufi ya zama wajibi ne akan shi wannan annabi an yadulla ummatahu ala khairi ma ya'lamuhu lahum, ya shiryar da mutanensa kan alkhairin da ya sani. Allah ya wajabta wa kowane annabi in ya san wani alkhairi da ya shafi mutanensa lalle ya faɗa musu. To ko malamai magadan annaba ne, su ma ya zama dole in sun san wani alkhairi da ya shafi mutane su yi mai su faɗa musu. Wa yunzirahum sharra ma ya'lamuhu lahum, wajibi ne akan annabin ya ja kunnen mutanen sai gargaɗe su sharrin abin da ya sani tattare da su. Wa inna ummatakum hadhihi, lalle wannan al'umma ta ku ta musulunci, ju'ila afiyatuha fi awwaliha, an sanya warakarta a farkonta. Warakar wannan al'umma na cikin farkon al'ummar. Abinda ake nufi waraka daga fitintunu na cikin gida. Domin a ce kuna yaƙi da wata ƙasa, wannan yana da sauƙi sama da a ce kuna yaƙi da junanku. A ce kuna faɗa da kafirai, wannan yana da sauƙi sama da in kuna yaƙar junanku ko musulmi. To warakar al'ummar daga fitintunu na cikin gida wanda za su haifar da kashe-kashe, Allah ya kaddara warakar ta tabbata ne a farkon ita al'ummar. Shine a lokacin shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, da lokacin Abubakar, da lokacin Umar, har zuwa lokacin Usman. To daga lokacin da za a kashe Usman dan Affan, to kuma an buɗe ƙofar fitina ke. Ju'ila afiyatuha fi awwaliha, an sanya warakar wannan al'umma daga fitintunu a farkon lamarin al'ummar. Wa sayusibu akhiraha bala'un, lalle wata jarraba babba za ta shafi ƙarshen al'ummar. Wa umurun tunkirunaha, da waɗansu al'amura da ku sahabbai da yanzu kuke rayuwa da ni, cikin ku wanda ya dogon kwana zai gansu ya rinka inkarin su, dan me ake yin su, dan bai saba haka ake yi ba. Wa taji'u fitnatu, Yana da rai wata fitina ta faru a 1429 ko da 30, sai ka ganin ashe waccan da ta wuce shekaru 3 karama ce. Shine yurakibu ba'dhuha ba'd. Sashin sa zai sa ka ga wani sashin kamar ma ba komai ba ne ba. Lokacin da shugaba wani yana nan sai ka ganin ana cikin musiba, da wane da wane biyu ba su sai ka cewa ashe har gara wane da wane, shi ma da wannan nan ana cikin musiba, da wani ya zo bayansa sai kuma ce gara wancan da ya wuce da me da wannan. Jama'a suna faɗin haka yanzu ko ba su faɗa? Duk muna faɗa. Abinda manzo Allah ya alƙawari ne. Wa taji'ul fitnatu, fitina za ta zo, fa yaqulu al-mu'min, mu'mini da kansa yaji kaje yana cewa hadhihi muhlikati, to kila dai a cikin wannan fitinar zan mutu. Shikenan ƙarshen mai ya zo, summa tankashifu, sannan sai ta yaye ta wuce. Wa taji'ul fitnatu, wata fitinar ta zo, fa yaqulu al-mu'min, kaji mu'mini na cewa hadhihi hadhihi, to wannan ita ce kenan, ita ce mai kashe nan ba wancan ba da zata. Sai manzo Allah ce fa man ahabba an yuzaha zaha anin nar, duk wanda yake so a nesanta shi daga wuta a gobe kiyama, wa yudkhal aljanna, a shigar da shi cikin aljanna, fal ta'atihi maniyatuhu, to lalle mutuwarsa ta zo masa, wa huwa yu'minu billahi wal yawmil akhir, yana mai imani da Allah, yana mai imani da ranar ƙarshe. Wal ya'ti ila an-nas alladhi yuhibbu an yu'ta ilayhi, kuma yayi wa mutane irin abin da yake so a yi masa na alkhairi. Wa man baya imaman, dukkan wanda ya mubaya'a ga wani shugaba, fa a'tahu sabqata yadihi, ya bashi tafin hannunsa. Dan da in za a yi mubaya'a kace na yadda zan ji in yi biyayya cikin duk abin da kai umarni na daidai, to sai shugaba ya mika hannu sai ka ɗora hannunka a kai, kai masa mubaya'a kenan. Ya baiwa shugaban tafin hannunsa, wa thamarata qalbihi, ya bashi zuciyarsa, ma'ana abin da ya faɗa da harshe ya zanto har a zuci da gaske ke, ba wai rufa rufa yawa shugaba ba. Duk wanda yawa shugaba irin wannan mubaya'a, fal yuti'hu in istata'a, to yawa shugaban da a cikin duk abin da ya sami iko. Fa in ja'a akharu yunazi'uhu, idan wani ya zo yana ƙoƙarin yayi jayayya da wannan shugaban, fadribu unuqal akhar, ko fille wuyan wannan wanda ya zo daga ƙarshe din yana so ƙwace shugabanci a hannu na farko, ko fille wuyansa dan zai kawo muku fitina kenan a cikin. To kun ga manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya riga yawa al'umma nasiha. Wato malamai suka ce farkon al'umma kamar yadda na faɗa muku shine lokacin Abubakar, a shine lokacin Annabi din da lokacin Abubakar da lokacin Umar. Don nan gurin musulmi sun yi yaƙe-yaƙe tsakaninsu da arna, amma duk ba sunan shi fitina ba. A lokacin Annabi ai ya yaƙi a Badar, ya yaƙi a Uhud, yana ba za mu fahimta. Ya yi yaƙe-yaƙe, ya je gazotul Khaybar, ya je gazotul Khandaq, ya yi wane ne, amma duk wannan ba a kiransa da suna fitina, ba fitina ba ce. Dan tsakanin musulmai ne da kafirai. Haka a lokacin Abubakar Siddiq an yi yaƙe-yaƙe masu yawa, hurubun ridda, waɗansu mutane da suka yi ridda Abubakar ya yaƙe su don ya dawo da su cikin musulunci, waɗansu mutane da suka hana zakka Abubakar ya yaƙe su don ya dawo da su cikin musulunci. Da an yi wannan, amma ba wani cikin marubuta tarihi da ya kira shi da suna fitina. Kuma annabi ma bai kira shi da suna fitina ba. Lokacin Umar dan Khattab an yaƙi daular Farisawa, an yaƙi daular Rumawa, an fada daular musulunci, musulunci ya shigo ƙasar Egypt, ƙasar Masar, amma duk ba wanda ya kira wannan da suna fitina. Amma lokacin Usman dan Affan, bayan kashe Usman dan Affan, to a lokacin nan ne al'umma suka rabu gida biyu, tsakanin rundunar musulmi da ke Madina waɗanda suke bin Ali bin Abi Talib, da waɗansu da suke Sham waɗanda suke bin Muawiya ibn Abi Sufyan, wanda babban abin da ya kawo fitinar shi ne ya kashe Usman. Su waɗanda suka kashe Usman zargin shi suka yi cewa duk ya kakkafa danginsa a cikin gwamnati, kuma ya ƙyale su suna barna suna fasadi, kuma ƙarya suke, ba haka ba ne ba. Ko da yake ya naɗa wani daga cikin yan uwansa, amma ya naɗa shi ne bisa ga cancanta, ba wai dan cewa kawai jininsa ba ne ba. Sannan waɗanda ya naɗa ba dukansu ba ne sahabbai, akwai sahabi akwai wanda ba sahabi ba. Sannan kuma dan ya naɗa mutum, ai mutum baya zama ma'asumi idan Usman ya naɗa kai zan ba za ka yi kuskure ba, ya iya daidai ya iya mai kuskure. Sannan shi kuma zai kalli mai ya fi rinjaye tsakanin daidai ɗinka da kuskure idan ya ƙyale ka akan shugabanci ko ya cire ka. Amma kawai sai suka je suka haɗa runduna ta 'yan tawaye cewa su ba su yarda da shugabancin Usman ɗan Affan. Suka yi ƙarfi kuma suka samu magoya baya.
Faɗa da musulunci, irin daulolin da musulunci ya karya su da ƙarfi, sai suka ga yanzu ga wata sagara da suka ji wannan fitinar, waɗansu ma sai suka furta kalmar shahada ƙarya, sai su shigo sai eh gaskiya ne, Usman bai kyauta ba, Usman ma ya yi handama. Suka zo suka taru suka cika garin Madina, suka hana shi fitowa masallaci, yana shugaba, ya zama sa a gida baya fita. Kawai suka naɗa liman wanda shi zai rinka musu limanci. Ka ƙarshen fitina kenan. Usman dan Affan a lokacin yana da iko ya ce a yaƙe su da ƙarfin tsaya a fatattake su, amma abin da yake kallo, yaya za mu zo mu musulmi muna yaƙi da juna muna kashe juna? Sai ya ga a sanadiyarsa in dai shugabancin kawai ake zargi a kansa, gare ya haƙura da shugabancin kar jinin kowa ya ɗiga daga cikin al'ummar musulmi. Ya zauna a gida ba abin da ke sai karatun Qur'ani. Su waɗannan yan fitinan da suka naɗa wani shugaba, sauran musulmai suna ganin ma a bi shi sallah ko ba za a bi shi ba. Suka sato jiki suka shigo cikin Usman, su gidan Usman, suka tambaye shi, me kake gani? Kai ne shugaba, kai ne khalifa daga cikin khulafa'ur rashidun da manzo Allah ya isara zuwa gare su. Gashi yanzu an hana ka fita, an zo an sa wannan tawaye na mana limanci, mu bi shi sallah ko kar mu bi shi? Usman dan Affan da kai kalle su ya ce sallah ita ce mafi girman ibada cikin ibadoji, dukkan wanda ya iya ta zai iya cika ruku'inta da karatun Qur'ani da komai, ku bi shi. Idan ya yi wani mummunan aiki a wajen sallah, ko ne sanci wannan mummunan aikin na wajen sallah, amma in ya zo limanci kuma ku bi shi ku yi sallah tare. Mutanen da suka yi masa tawaye kenan. Mutanen nan duk da haka ba su haƙura ba, suka turo aka zo aka ƙetaro katangar gidansa, yana cikin karatun Alƙur'ani suka zo suka yanka shi. Lokacin da suka shigo suka hauro, da matarsa ta gane haka, sai ta je ta cire ɗan kwalin da ke kanta, ta yi haka da gashin kanta, saboda Larabawa ko a lokacin jahiliya sukan kimanta mace. Lokacin da ta girgiza gashin kanta, to waɗanda suke da sauran al'ada ta da da kuma kishi na musulunci zai ga cewa ainihin in ƴata ce ba zan so a bayyana gashin ta ba wani ya gani, sai ya kwana ya koma. Sai Usman dan Affan ya kalle ta ce rufe gashin kanki, wallahi buɗe gashin kanki wani muharrami ya gani shi ya fi ƙona mun rai sama da tawayen da suka zo za su yi. Rufe gashin kanki. Suka zo na karatun Alkur'ani suka yanka shi. Suka fita suka tafi. Kuma ba su samu shugabancin ba. Dama abin da suke so su kawo shine fitina cikin musulmi. Gari yayi tinja tinja, ƙarshe dai bayan a kai gwauro a kai mari a yi nan a yi nan, waɗansu masu hankali suka ce ba wanda ya kamata ya mana shugabanci sai Ali bin Abi Talib. Ali bin Abi Talib ce ba zan karɓi shugabanci ba ana cikin fitina. In kuna son in karɓa, ku tara mutane gaba ɗaya a masallacin Madina, ku ba da shela ku ce musu jama'a kun yarda Aliyu ya shugabance ku. In mutane sun ce eh, ni kuma zan karɓa, amma in mutane ba su yarda ba zan karɓa ba. Kaga kowa cikin tsoron Allah yake cikin waɗancan sahabbai. Aka zo aka yi wa aka shelanta haka a masallaci, jama'a suka ce sun yarda sun yi wa Aliyu mubaya, sun yarda sun yi masa mubaya za su bi shi. Aka bi shi. To daga nan wurin sai wannan kuma cewa to ai abin da aka wa Usman kisan gilla ne, waɗanda suka yi kisan nan a je a nemo su a yanke haddi a kansu, gwamnati ta yi aiki a kansu. Shine shawarar da waɗansu suke bayarwa. Ali bin Abi Talib ce yanzu aka yi mubaya, bai kamata kuma a ce a yanzu za a nemo waɗannan mutanen ba, ku bari mana gwamnatin ta samu kwanciyar hankali a natsu, sai a zaƙulo su cikin ruwan sanyi a yi musu hukuncin da ya dace a yi musu. To wannan shine kuma waɗansu suka je suka zuga Mu'awiya cewa to ka gani, ma'ana kenan kila ma da yawon Aliyu aka kashe wa Usmanu da shi ya kafa shugabanci. Daga can shi ko Mu'awiya ya ce to mu mutanen Sham ba za mu yi mubaya'a ba har sai kai Aliyu ka nemo katalatu Usman, wanda suka kashe Usman. Idan ka kama su ka yi musu haddi, to nan mu zo mu baya. Shi kuma ya ce wannan ba daidai ba ne ba, kamata ya ku yi mubaya'a ya zanto ba mu da matsala cikin gida a tsakaninmu, da mu da ku mu haɗa ƙarfe da ƙarfi sai mu nemo waɗancan mu yi musu haddi. Su kuma suka ja tunga suka ce ba su yadda ba har sai an yi wannan. Wannan fa shine asalin rigima tsakanin Ali bin Abi Talib da janibin Muawiya. Muawiya ba da son zuciya ba, yana ganin yudafi'u an dami Usman, yana ƙoƙarin kare jinin Usman dan Affan. Ali bin Abi Talib shi kuma yana ƙoƙarin cewa tunda shi shugaba ne wanda za a yi wa da'a, ya Ya kamata lalle mu baya Muawiya ya bi shi.
A haɗa kai.
Ba umarni zai bi shi ba shi ba, ya zo ya mu baya a sannan ya ga me za a yi kawo shawara, amma ba umarni zai ba, ba sharadi zai kawo. To a nan ɓangaren akwai da yawa daga cikin wanda ba sahabbai ba wanda suke rura wutar gabar. Can ɓangaren ma akwai da yawa daga cikin wanda ba sahabbai ba ne ba su suke rura wutar gabar. Da haka wannan yasa aka yi ta wannan yaƙin. Shine abin da manzo Allah ya ce umurun tunkiruna, waɗansu al'amuran da za ku gansu ku yi musu, ku yi inkarin cewa lalle ba haka kamata su faru ba. Da yawa daga cikin sahabbai da suka ga wannan fitinar, waɗansu iya ta zaru kawai sai suka koma daji suka yi zaman su, ba ruwansu da kowa, ba ruwansu da Aliyu, ba ruwansu da Muawiya, su kaɗai, dan fitina ta yi fitina. Har ɗaya daga cikin suke cewa awadhibu fasta anastu bizzibi iz awa wa sawwata insanu fakitu asiru. Yace kura ta yi kuka sai na yi fatan ina ma ina cikin danginta a daji mu zama tare, amma idan na ji muryar ɗan adam sai in rinka jin ina ma in zama tsuntsu in bar shi dan fitina kawai, in tashi in bar inda ɗan adam yake. To wannan su ne umurun tunkiruna. Akan tattauna waɗannan mas'aloli don bayyana ɓangarori na gaskiya a ciki, amma ba don ƙoƙarin zagin ko Ali bin Abi Talib ko Muawiya ba. Duk wanda ya tattauna wannan matsaloli don bayyana abin da ya faru na hakika, gudun kar wani ya gurɓata maka tarihi yayi ƙarya ya sa ka tsani wani cikin sahabbai ko Aliyu ko Muawiya, to kaga a nan wurin dole ne wanda ya san wannan abu ya faɗi gaskiyar abin da ya sani tare da bayyana ɓangarorin matsalar waɗanda suka dace jama'a su sani, ba kowane abu ba. Amma dan mutum ya samu kyakkyawar fahimta da gamsuwa cewa lalle sahabbai sun samu kansu cikin fitina, kuma lalle galibin abin da ya faru ɗin nan ba gudunmuwar sahabban ba ce, gudunmuwar waɗansu ne da suka shigo musulunci daga baya, kuma waɗansu ɗin daga cikin munafukai, musamman mutanen ƙasar Fasha, dan sun fi kowa kishin dan me yasa aka karya daula ta Furs, kuma sun fi kowa ninkufarcin zuciya za su yi siyaki addinin musulunci. Allah ya tsare mu.
Malam, an kama su ba?
Ina za a kama su cikin rigimar da aka yi ta yi har shi kansa Aliyu ya mutu a cikin rigimar, Muawiya ma ya mutu a cikin rigimar. Daga ƙarshe wannan gashi nan dai abubuwa har suka biyo baya. Ina za ka iya kama wani cikin wanda ai da ana cikin rigima ba, kaga su kuma waɗannan ɗin tunda sun san sun yi wannan ai dole su ma za su yi mai za su yi ta rura wutar gaba. A akwai lokacin da an taɓa zama aka yi sulhu, bayan an haɗa an gwabza yaƙi, an gwabza yaƙi, masu hankalin ciki suka ce bai amfani wannan yaƙi, a turo wakilai daga can, wakilai daga nan, a yi sulhu. Aka turo aka yi sulhu. Su munafukan tunda akwai rabin su a nan, akwai rabin su a can wurin, sai munafukan cikin can suka aika a can cewa za mu kawo muku hari kuma ku kawo wani hari, ba tare da shugabannin yaƙin sun sani. Cikin dare ana barci, can nan ɓangaren suka kai hari, nan suka kai hari. Kaga su kuma shugabannin sai suka cewa kowane shugaba sai riƙa jin kila shugaban can ne ya sa mutanen su zai ko munafukan. To har yanzu idan mutane ba su zama wayayyu a cikin rayuwarsu ta addini da kuma siyasar su zaman gida ba, irin haka na iya faruwa. Dan ba wanda zai iya karya ka irin wanda zai haɗa faɗa tsakaninka da ɗan uwanka, to ya ci galaba a kanka. Domin in arna za su yaƙe mu, za a daɗe ana yi kafin su ci galaba a kanmu, amma in za mu yaƙi junanmu sai mu musu aikin yini ɗaya wanda su sai sun yi wata ɗaya ko wata biyu kafin su ci nasara a kanmu. Saboda ka san lagona, na san lagonka, ka san makwantata, na san makwantarka. To wannan shine muhimmin abu da ya kamata musulmi ya samu wayewa game da addininsa, ya samu wayewa game da tarihinsa. Saboda haka akan tuno waɗannan al'amura don waɗanda duk suka mutu a ciki suke da niyya ta gari, Ubangiji ta'ala a yi musu fatan ya ji kansu da gafara. Waɗanda kuma dama su suka kitsa munafuncin, to Ubangiji ta'ala ya musu sakamako irin wanda ya dace da su. Amma ku sani cewa ba wani sahabi guda ɗaya wanda yake ɓangaren Aliyu ko wanda yake ɓangaren Muawiya wanda yake abin zargi a ma'auni na musulunci. Zai iya yin daidai, zai iya yin kuskure. Daidai ɗinsa yana da lada biyu, kuskurensa yana da lada ɗaya. Idan Aliyu ya yaƙi Muawiya, ijtihadi ya yaƙe shi. Idan Muawiya ya yi turjiya, ba son zuciya ta sa ya yi turjiya ba, ijtihadi ya sa ya yi turjiya ya zo ya yaƙi Aliyu. Cikinsu wanda ya yi daidai yana da lada biyu, wanda ya kuskure yana da mai lada ɗaya. Amma waɗanda suka rura wutar gabar a tsakanin mabiya wannan da mabiya wannan, wannan su ne ya hamilu auzarahum kamilatan yawmal qiyamah. Za su ɗauki cikakken zunubin su a ranar tashin kiyama, ba za a tauye musu komai ba. Wannan shine abin da kowane mai hankali.
Ne ya kamata ya fahimta. Amma yanzu kaga shi'a sai su ribaci irin waɗannan al'amura, sai su ta kawo labari na ƙarya, ai Mu'awiya bai kyauta ba, su yi ta la'anta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan jahilai kuma su bi su har ya zanto addini. Ni ban taɓa ganin inda aka mai da zagi ya zama addini ba in ba shi'a ba. Ko a yahudanci ba a mai da zagi ya zama addini, ko a kiristanci, kai ko a maguzanci ba na jin cewa ashar daidai take da zikiri. Amma a shi'anci an yadda zagi addini ne. Wato adadin la'antar da zaka yi wa Abubakar da Umar shine adadin lada da ake sa ran zaka samu a wajen.
Karmakallawa fashi ƙasa kenan ya ne.
Allah tsare. Kasar Fasha ita ce ƙasar inda Iran take a yau, daular mutanen Farisa.
Na'am. Na'am.
Wannan hadisi rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito shi. Qawluhu yantadilu, cikin mako wanda yake koyan harbi, ay yusabiqu birrami bin nabli wan nushab, wanda yake koyan harbi ko yake musabaka shi dan uwansa birrami bin nabli wajen harbi da kibau, wan nushab nau'in da kibiya shi ba. Wal jashar bi fathil jim wa shin, idan ka wa jimin din da shinin fataha al mu'jama, wato shinin din mai dugo uku a sama, wa bil ra a ƙarshe gara, wa hiya dawabu allati tar'a wa tabitu makanaha, dabbobi waɗanda za su yi kiwo kuma su kwanta su kwana a inda suka yi kiwo din. Wato cikin mako wanda yana kula da yiwa kansa rumfa, wani kuma yana koyan harbi da kibiya, wani kuma fi jashari, wato yana cikin dabbobinsa wajen kiwon su kenan. Wa qawluhu yuraqiqu ba'daha ba'dan, da yake cewa wata fitina za ta zo sashinta ya mai da ɗaya sashin ya zama kankani, ay yusayyiru ba'daha ba'dan raqiqa, wani sashi na fitinar zai mai da wani sashi ya zama kamar ɗan kankani ne, ay khafifan li idami ma ba'da. Idan kana ganin wannan musibar ta yanzu fitina ce, wato fitinar nan ta yanzu babba ce, to idan wata ta zo bayan sai ta mai da ta yanzu ta zama karama. Wa qila ma'anahu yushawwiqu ba'daha ila ba'd bi tahsiniha wa taswiliha, wa qila yushbihu ba'daha ba'dan. Wata fassarar kenan, ko a ce wani sashi na fitinar na zuga mutum ya fada cikin wani sashi na fitinar, wato wannan bata kare ba sai wata ta zo, ko kuma wani sashi na fitinar ya yi kama da wani sashi na fitinar, amma dai cewa wani sashi ya bai da wani sashi ya zama ƙarami, wannan shine ma'anar da ta fitowa fili. Wato dai a nan gurin mahallin shahid cikin hadisin abin da ya dace da babin shine da manzo Allah ya ce mai wa man baya imaman fa atahu safqata yadihi wa thamarata qalbihi falyuti'hu in istata, fa in jaa akharu yunazi'uhu fadribu 'unuqa al-akhar. Wannan shine mahallin shahid cikin hadisin. Wa an Abi Hunayda Wa'il ibn Jufr Wa'il ibn Hujr radiyallahu anhu qala sa'ala سلمة بن يزيد الجعفي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. An karɓo hadisi daga Abu Hunaida, shine Wa'il ibn Hujr, Allah ya kare da gare shi, ya ce sa'ala Salama ibn Yazid al-Ju'fi, Salama ibn Yazid al-Ju'fi ya tambayi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ta da musu tabbata gare shi, ya tambaye shi ya ce da shi me ya ce: ya nabi Allah, ya annabin Allah, ara'aita in qamat alaina umara, me zaka ce, me zaka ba mu labari idan muka samu waɗansu sarakuna a kanmu, yas'aluna haqqahum, su suna ta roƙon mu ba su haƙƙinsu na ci da biyayya, wa yamna'una haqqana, mu kuma suna hana mu haƙƙin mu da ke kansu na su kula da mu, fa ma ta'muruna, me kake umarta mu da shi idan mun samu kanmu a wannan hali? Fa a'rada anhu, sai manzo Allah ya kawar da kai ya ƙyale shi. Thumma sa'alahu, sannan ya sake tambayar sa karo na biyu. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzo Allah ya da musu tabbata gare shi ya ce: isma'u wa ati'u, ku dai ku ji kuma ku yi da'a, fa inna ma alaihim ma humilu, sanan dai abin da aka dora musu nauyi akan su kadai yake ba akan ku ba, wa alaikum ma humiltum, abin da aka dora muku na nauyi akan ku kadai yake ba akan su ba. Ma'ana su an ce dole su yi muku adalci, su kyautata muku, wannan wajibin su ne. Ko kuma an ce dole ku ji ku yi da'a, wannan wajibin ku ne. In su sun ƙin nasu, to ku kar ku ƙin naku, ku yi naku. Isma'u wa ati'u. Idan ya so ku ranar tashin kiyama ba bashi a kan ku, dan kun riga kun ji kun yi da'a, su ne ake bi bashi dan ba su yi adalci ba, ba su yi gaskiya ba. Wannan hadisi rawahu Muslim. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال an karɓo daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah.
Shi ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah tsira da mutum Allah tabbata gare shi da iyalan gidansa ya ce, innaha satakunu ba'di atharatun wa umurun tunkirunaha ko umurun yunkirunaha. Lalle a bayana za a samu handama, ita ce athara, za a samu babakere, wato shugabanni da za su rinka keɓance kansu da iyalinsu da kuɗaɗen gwamnati, su mai da su kamar nasu wanda suka gada a gidajensu. Manzo Allah ya ce za a samu wannan. Wa umurun yunkirunaha, da waɗansu al'amura da jama'a za su gani su yi musu cewa bai dace a ce shugabanmu ya yi haka ba. Qalu ya rasulullah, sai sahabbai suka ce ya manzon Allah, kaifa ta'muru man adraka minna zalik, me kake yin umarni ga wanda ya riske haka cikin mu? Qala, sai manzon Allah ce tu'adduna al-haqqa alladhi alaykum, ku bayar da haƙƙin da ke kanku, wa tas'aluna Allah alladhi huwa lakum, ko kuma ku roki Allah haƙƙin ku ya karɓa muku daga hannunsu gobe kiyama. Ko na ku haƙƙin ku bayar, naku da suka cinye kuma ku bar su da Allah, Allah zai ba ku, zai karɓa muku haƙƙin ku. Kaga a nan wato shugaba ba ƙaramin nauyi yake ɗauka ba. Muttafaqun alaihi, Imam Bukhari da Imam Muslim suka rubuto. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga Abu Hurairah Allah ya kare da gare shi ya ce manzon Allah ya ce man ata'ani faqad ata'a Allah, dukkan wanda ya mun da'a hakika yayi wa Allah da'a. Wa man asani faqad asa Allah, wanda duk ya saba mun to fa ya saba ma Allah. Wa man yuti'il amira faqad ata'ani, wanda duk ya da'a ga shugaba ko sarki ko amir to fa yayi man da'a. Wa man ya'si al-amira faqad asani, wanda kuma duk ya saba wa sarki ko amir ko shugaba to shi kuma ya saba mun kenan. Haka manzo Allah sai ya muqaddima, wanda duk ya bi shi ya bi Allah, wanda duk ya saba masa to ya bi ya saba Allah. Sai kuma shi kuma ya ce wanda duk ya bi shugaba to ni ya bi, wanda duk ya saba shugaba to ni ya saba ma. Dan annabi ya girma ya nuna girman haƙƙin da shugabanni suke da shi na da'a da biyayya. Wannan hadisi muttafaqun alayhi. Wa an ibn Abbas radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, daga Abdullah da Abbas Allah shi kare da gare shi, manzo Allah tsara mutum Allah tabbata gare shi da iyalan gidansa ya ce man kariha min amirihi shay'an falyasbir, duk wanda ya ga abin ki game da shugabansa to yayi haƙuri, yayi haƙuri. Kaga shugabanka yana da wani hali wanda ba na gari ba, kila ka ji labari ko kana da tabbas, ko yana shan kayan maye ko yana neman mata ko wani abu, kaga dole abin ki ne. Fa innahu man kharaja min as-sultani shibran, duk wanda ya fita daga mubayar shugabansa tsawon ɗani ɗaya, mata mitatan jahiliya, to idan ya mutu ya mutu a irin ta jahiliya. Muttafaqun alaihi, Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito. Ma'ana saban da yake wannan shi ta shafa. Dan shugaba yayi sabo baya nuna cewa kai kuma ka ki masa da'a cikin abin da ya umarni da shi na gaskiya. Amma ba za ka bi shi ba akan sabansa, ba kuma za ka halatta sabansa ba ka ce halal ne saban tun da shugaba yayi. Dan kai wannan ka halatta haram, in ka halatta haram kuma ka fita daga musulunci. Dan irin waɗannan hadisai suna buƙatar fahimta mai kyau. Fahimta mai kyau shine ita ce wato shugaba ya yi sabo, za ka so wannan sabon a zuciyarka? Dole za ka ƙi wannan sabon. Shugaba mai sabo ya yi umarni da Allah ya ce annabi ya ce, za ka bi shi ko ba za ka bi shi ba? Za ka bi shi. Amma ya yi sabo, ya yi umarni da a yi sabo, za ka bi shi? Ya yi sabo, ba ka yarda da sabon ba, amma kana ƙoƙarin ka kare sabon ma ka ce ba sabo ba ne, ya halatta? Bai halatta ba. Ya yi sabo, ya kamata ka faɗakar da shi sabon ko bai halatta ba? Ya halatta. A fili a gaban jama'a ko a tsakanin ka da shi ko a tsakanin wanda za ka sa je same shi da shi ko a rubuce, wanne ya fi tsafta, wanne aka fi sa ran zai karɓa? Ga ka'ida kai da shi ko kai da wanda ka sa ya zama wakilin ka je faɗa masa, ko kai da rubutu da ka rubuta masa, wannan ita ce ka'ida da duka magabata suka wa'azci shugabanni da ita. Ina faɗa mun fahimta. Domin suka ce ƙidaya Yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza a gaban jama'a, zai sa jama'a su ji sun zugu wajen su yi masa mai tawaye. To lokacin da suka zugu sai su fita daga ƙarƙashin control ɗinka, dan kai yanzu aikin ka kawai ka zuga su ka cinna su, amma ko baka isa kuma ka dawo da su ba. Sannan kai a matsayinka na mai ilimi kana sanar da cewa saɓan da yi bai fitar da shi daga musulunci ba, saɓan da yi baya nuna in yayi umarni da aikin kirki kuma a kibansa. Amma su masu sauraron ka tunda kace mai kaza ne, mai kaza ne, sai ka ji daga wannan lokacin su gaba ɗaya ma sun cire mu baya su, ba sauran wani abu zai gangaro daga wajensa ko mun alherin sa su yi su karɓa. To wannan gyara ne ko barna? To shine abin da su salaf suke karɓa. وعن ابي بكرة رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه واله وسلم يقول. ابي بكرة yake cewa na ji manzon Allah na cewa man ahana sultan ahanahu Allah, dukkan wanda ya nemi kaskantar da shugaba na musulunci to Allah zai kaskantar da shi. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Wa bil bab ahadithu kathiratun fi sahih wa qad sabaqa ba'daha fi abwabihi. Da yawa a cikin Sahih Bukhari akwai hadisai da dama wanda suka shafi wannan matsalar, wato malam ya takaita akan wannan. Sannan wani sashi na hadisan sun gabata a cikin waɗansu babukan daban. A nan abin da nake so mu cike wannan babin da shi ta fuskar bayani don ya taimaka mu fahimci mai babin yake karantarwa. Abin da zan cike da shi ɗoriya akan abin da na faɗa shine abu biyu masu muhimmanci. Abu na farko, mu san cewa umarni da shugaba ke yi iri uku ne. Umarni na farko, shugaba ya umarni da abin da yake Allah ya ce, manzon Allah ya ce. Wannan kaulan wahidan za a yi masa mai da'a, ba wani saɓani tsakanin malamai, wajibi ne kai masa mai da'a da biyayya. Shugaba ya ce a yi sallah, lokacin sallah ya kowa ya je sallah. Shugaba ya ce a yi azumi, shugaba ya ce a je aikin haji, shugaba ya ce a tafi jihadi, da jihadi da sallah da aikin haji. Shugaba ya ce kowa ya bayar da zakarsa, da jihadi da sallah da aikin haji da azumi da jihadi da zakka, duk menene wannan? Aikin Allah, da haka dole za ka bi shi. Shugaba ya yi umarni da abin da yake da daidai, wannan dole za a yi masa biyayya kai. Umarni na biyu da shugaba ke shine umarni na asaba wa Allah. Ina fata mun fahimta. Shugaba ya ce ba sai an yi sallar jami'i ba, kowa ya ta gida. Kaga nan ya yi umarni da mai saban Allah. Shugaba ya halatta mutane shan kayan maye cewa a iya sha. Shugaba ya halatta riba. Ina fata mun fahimta. Shugaba ya ce daga yau a daina karatun Qur'ani, daga yau a daina kaza, daga yau in cikin waɗansu ayyuka na alkhairi. Shugaba ya ce daga yau kowa ya aske masa kar wanda ya ƙara tsayarwa. Shugaba ya ce kowa ya saki rigarsa ta yi ƙasa. Shugaba ya dai kawo wani abin da yake saƙon Ubangiji ne. A nan malamai sun yi ijma'i ba za a yi ba, ba za a bi shi ba. Duk lokacin da shugaba ya umarni a saba Allah ba za a bi shi ba. Dan manzo Allah ce inna mata'atu fil ma'ruf. Daga nan sai umarni iri na uku, umarnin da yake Allah bai ce ba a yi, bai kuma ce kar a yi ba. Manzo Allah bai ce a yi ba, bai ce kuma kar a yi ba. To wannan sai a kalli abu, matuƙar yana da maslaha to dole a bi shi. Ina fata an fahimta. Yanzu akwai tsare-tsare na gudanar da gwamnati, ba sa cikin Qur'ani cewa a yi, ba sa cikin Qur'ani cewa kar a yi. Idan ka tashi daga nan zaka gida, sai ka zo round about ɗin nan kana son ka fita, ga kuma wata mota ta riga ka shigowa, ita kuma za ta wuce. Kai da ita bisa ga tsarin doka wane ne ya kamata ya tsaya? Na cikin round about zai tsaya ko kai da kake waje? Sannan sai ka zo daidai mahaɗa magama uku ko magamar huɗu, sai ga danja an riga an sa, ka taho ja ta kama, tsayawa aka ce kai kuka wuce, amma ka zo wato koriya ta kama cewa aka yi tafi. Waɗannan dokoki babu su cikin Qur'ani ko hadisi cewa a yi su, ko babu abin da ya hana su cikin Qur'ani da hadisi. Idan shugaba ce lallai a aiki da su, to a nan ma ya zama wajibi a bi shi, tunda a cikin bin su akwai mai maslaha da gyara. Karo ne zo ce dan me za ka fa mana danja, kawo hadisin da ya ce sai sun tsaya a bakin danja. Wannan ya zama rikici kenan ko da sai a ce ai shugaba ba wata ibada ya kawo sabuwa ba. Mu'amaloli na rayuwa akan kalli maslaha ne. In dai ba abin da nasu ya haramta ba karara a mu'amala ta rayuwa, Nassi ya haramta, in nassi bai haramta ba to an ba da izini kenan ne. A ibada ne dole shugaba ba zai zo ce ku yi kaza ku yi kaza ba da sunan ibada sai akwai mai. Amma in maslaha ne na rayuwa aka samu maslaha dole za a bi. Ina fata an fahimta. To kun ga umarni iri uku kenan. Duk abin da Allah ya ce manzo Allah ya ce dole a bi. Duk umarni da ya saba Allah sai dole a saba shugaba ba za a bi shi ba. Amma duk umarnin da Allah bai ce wa manzo Allah bai ce ba a ce ka ba ce ka kai ba, amma a cikin bin sa akwai maslaha to sai a bi. Amma cikin bin sa ba maslaha to kaga nan gurin ba za a bi ba kenan. Kuma ba a yi sako dan an yi haka. Duk da waɗansu malaman suna cewa tunda dai ba nasin da ya ce kar a yi, ba kuma nasin da ya ce a yi, to a nan gurin maganar shugaba tana da ƙarfi cikin abin da babu nasi a kai. Ina fatan kun fahimta. To wannan abu na farko kenan da na ce ya kamata mu cike babu da shi. Abu na biyu, a yanzu waɗannan hadisai da duk muka karanta a kan wa za su gaskata, suwa za mu mu'amalanta da wannan hadisan? Shin malamai waɗanda suka ƙunshi limaman juma'a na kamsu salawat da malaman zaure da malaman allo da malaman makarantu, ko kuma gwamnoni da ciyamomi na local government, ko kuma sarakuna da hakimai da dagatai da masu unguwa? Tunda dai waɗannan suna nau'ikan shugabanci da muke da su guda nawa? Guda uku, kowanne an yadda shugaba ne. Malamai an yadda shugabanni ne cikin jama'a, sannan kuma sarakuna su ma shugabanni ne cikin jama'a, sannan kuma gwamnoni da ciyamomi na local government su ma shugabanni ne cikin jama'a. A yanzu a waɗannan hadisai a kan wa za su fi gaskata?
Sai nau'in dai abin da ya dace da wanda za a
Don kun ga a nan gurin aiki da hadisan shine mu gane akan wa za su gaskata. In mun gane akan wa za su gaskata sannan za mu yi mai, za mu yi aiwatar da su. A yanzu ka iya zuwa ka riƙa abin nan ka ce kai kai wa masarauta tawaye, masarautar Kano, masarautar Katsina, masarautar abin nan Sultan a Sokoto, kai mata tawaye ba ruwanka da ita. Sai mu ce wannan hadisin ya hau kanka ko bai hau kanka ba? Ko kuma ka ce kai daga yau ba ruwanka da gwamnatin jihar Kano, ba ruwanka da gwamnatin jihar Katsina, ba ma ruwanka da gwamnatin shugaban kasa ma ta Obasanjo, kai kawai cin gashin kanka kake. Ka gani? A nan gurin ya kamata mu kalla da Allah wa ya fi cancanta wannan ya hau kansu. Wato duk a iyakacin tunanin tunda ko da abu za ka kalle shi ga ka'ida idan ka ce shugaba to wanda yake yana da ikon zartaswa yi ko a hana. Kaga a nan gwamnoni ne suke da wannan ko? Su suke da ikon su baka fili ko su ƙwace, su suke da ikon su kafa gwamnati su ɗauki alƙali ko su kore shi, su suke da gidaje na kurkuku da menene ko sa mutum a kulle shi ko kar a kulle shi yana hannunsu. To wannan kenan. To amma kuma in ka ce gwamnoni ne, to ai ya iya yiwa watan wata rana kana Kano a turo maka gwamna Kirista, to kuma shi shugaban da za a yi wa da'a lallai zama musulmi ba arne ba. Dan a nan Kano an yi waye gwamnati Oneya, kaga kuma sai a ce Oneya lallai mai masa da'a, kaga akwai rikici. To idan ka ce sarakuna ne, su kan zai lalle gashi nan a masarautar Kano da ta Zazzau da ta Daura da ta Katsina da Borno da Sokoto da Gwandu da ina ne, babu yadda za a yi kai tsammanin a ce wata rana za a samu sarki a waɗannan masarautar kuma ya zanto arne ne ba musulmi ba. Ashe musulmai ne su tsantsa. To amma ya rage su suke da ikon ɗaukan alƙali, wasu su suke da gidajen kurkuku a hannunsu, ba su ba ne. To amma kuma sun ce su ma shugabanni ne, ko ba haka ba? Su ma shugabanni ne kuma ana musu, kuma waɗannan su ma kuma su ma shugabanni ne. To kaga nan gurin fa wallahi halin da muke ciki makamancin na jahiliya ne. Sakamakon da zaka fita da shi dole ka yi cewa halin da muke ciki dan babu shugabancin guda ɗaya kaɗaitacce. Gwamna baya iya mallakar jiha dole sai da goyon bayan mai sarakuna. Sarki baya da ikon ya sa a yi ko a hana, zai iya yin magana ya yi kira. Shi yasa 'yan jarida suke ƙoƙari su ba abun mafita. Sai sarki ya yi kira. A yadda sarki ya yi kira kai ma za ka iya yin kira, ni ma zan iya yin kira, ba umarni ba ko ba haka ba. Wannan samawa abun mafita ne. Tunda turawa sun zo sun mana sun yi illa, sun cire sarakuna gaba ɗaya daga harkar mulki, an ma cire su daga constitution. Ba su da ikon su baka fili ko da tafin hannunka, sai dai su saya Su ma ko a ba su a yi musu alfarma don girman su, amma ba mallaka su ba ne ba, ko ba haka ba? To kaga a nan gurin sai ake wa abin dabara a ce sarki ya yi kira, kaga ba ya yi umarni ba kenan. Kaga abin nan daban gaskiya muna cikin rudu ko shakka ba. A nan gurin da sai dai kawai abin da za mu iya cewa idan gwamnan jiha ko chairman na local government ya zama musulmi, to a kila dai hadisan za su fi aiki a kansa sama da sarki. Amma idan ya zanto arne ba za su yi aiki a kansa ba. Dan shugabanci shine umarni da hani, sanya doka da kuma binta a ga an yi aiki da ita, wanda wannan a halin yanzu tsakanin da Allah duk baya hannun sarakuna. Ko shakka babu su ya fi cancanta su yi, musamman sarakuna na ƙasar Hausa su ya fi cancanta su yi, saboda mai saboda mulkin nasu ai ci gaba ne daga mulkin Shehu Usman Dan Fodio da ya zo ya same su da gargajiya ya jaddada ya mayar da shi musulunci. Aka kafa gidajen yaro kusa da gidajensu, aka yi masallacin juma'a a ƙofar gidajensu, aka ba su tuta. Kowace tuta da aka karɓo daga hannun Shehu, ba wai tutar kawai aka zo da ita ba matsayin son ma, kowane sarki sai da aka ba shi littafin Ihya Sunna wa Ikhmadul Bid'a dan ya karantar da al'ummarsa. Ina fata mun fahimta. Su ne ya fi cancanta da su gudanar da wannan, dan mulkin nasu ya fi ɗorewa kuma ya fi kwarjini a wurin mutane sama da wannan da sauransu. To amma kuma babu yadda za ka yi saboda ga shakiyancin da turawa suka zo suka dasa suka yi tafiya suka ƙyale mu cikin rudani. Duk wannan mai yake nuna mana ya uwa musulmi cewa halin da al'umma take ciki tana da buƙatar a kawo mata ɗauki. Ko shakka ba al'umma tana buƙatar ɗauki. Bari mu karasa wannan takaitaccen babin tunda baya da yawa. Babu nahyi an su'al al-imarati wa ikhtiyari tarki al-wilayati idza lam yata'ayyan alayhi aw tad'u hajatun ilayhi. Babin da yake magana dangane da yin hani game da mutum ya roki shugabanci wa ikhtiyari tarki al-wilayat, kuma babin yana ba da zabi akan mutum ya bar shugabanci din idza lam yata'ayyan alayhi, in bai zama dole akan shi ba, aw tad'u hajatun ilayhi, ko kuma buƙata bata tilasto akan yayi ba. Abin nufi dai shine wato wannan babu zai nuna ba daidai ba ne ba, zai nuna lalle an yi hani a shari'ance in nemi shugabanci. Shari'a ta hana in je in ce lalle ni zan zama shugaba a wuri kaza. Qala Allah ta'ala tilka ad-darul akhirah naj'aluha lil ladzina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada wal 'aqibatu lil muttaqin. Ubangiji ta ce tilka darul akhirah, wancan gida na lahira, wancan gida na ƙarshe, naj'aluha lil ladina la yuriduna 'uluwan fil ard, mun tanade ta ne ita wannan gida ta ƙarshe ko wancan gida na ƙarshe, mun tanade shi ne lil ladina la yuriduna 'uluwan fil ard, ga waɗanda ba sa son shugabanci a ban ƙasa, wala fasada ko ba sa son fasadi a ban ƙasa, wal aqibatu lil muttaqin, ƙarshen makoma kyakkyawa na tabbata ga masu takawa. Wato Allah ya tanda aljanna ga waɗanda ba sa son shugabanci. Wato aiki ba ƙarami ba ne ba. Ma'ana duk wanda yake neman shugabanci ba dan shi aka yi sanadin aljanna ba. Wanda baya son shugabanci to dan shi aka yi sanadin aljanna. Duk wanda baya son yake son barna ba dan shi aka yi sanadin aljanna ba. Wanda baya son barna to wannan dan shi aka yi sanadin aljanna. Lafazin al'ulu na ɗaukar ma'anan girman kai, na ɗaukar ma'anan dole sai na shugabanci mutane, dole sai an bi ni, shine ulu. Sannan lafazin fasad na nufin barna a ban kasa, imma ta hanyar ɗaukar makami ka razana mutane ko ka kashe su ko ka ƙwace dukiyarsu, duk wanda na cikin alfasadu fil ard, ko ta hanyar ta'amali da muggan ƙwayoyi wanda suke lalata kwakwalwar mutum. Don mai cinikayya akan wannan mai son fasadi ne a ban kasa, mai son fasadi a ban kasa ko ba a yi aljanna da shi ba. Abinda ma da yake so ya nuna mana, tunda Allah ya ce lillazina la yuriduna uluwan fil ardi, in kace kana son shugabanci ka shiga cikin nan. Wa an Abi Sa'id Abd الرحمن بن Samura radiyallahu anhu qala qala li Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga Abu Sa'id shine Abdurrahman bin Samura ya ce manzon Allah ya ce da ni, ya Abdurrahman ibn Samura, ya kai Abdurrahman ibn Samura, la tas'al imara, kar ka roki shugabanci, kar ka roki sarauta. Al-imara sarauta ko mukami. Fa innaka in utitaha an ghairi mas'alatin, idan aka baka shugabanci ba tare da ka roƙa ba, ko in ta alaiha, za a taimake ka akan gudanarwa.
Yi daidai, kai adalci, sai Allah ya taimake ka kai. Wa in utitaha an mas'alatin, in aka baka shugabanci bayan ka roƙa ka nema ka kai goro da mari sai ka samu, wukilta ilaiha, sai a wakilta ka da shugabancin a gaya za ka yi. Ma'ana sai Allah ya cire taimakonsa daga mankatar da tawfiki daga gare ka, ya da kai ta budun budun ba. Duk aikin kirki da ya kamata ka yi shi sai ka kasa yi, duk shirme sai ka shiga ciki, kaga an ƙyale ka da dabara ka kenan. Wa in halafta ala yaminin, manzo Allah ce idan kai rantsuwa akan wani abun rantsuwa, fara'aita ghayraha khairan minha, sai kaga abin da ba wanda ka rantsan ba shi yafi alkhairi, fa'ati alladhi huwa khairun, to ka je wa alkhairin duk inda yake, wa kaffir an yaminika, kai ka fara rantsuwanka. Kai ne ka rantse wallahi ba zan je wuri kaza ba gobe, daga baya sai kaga zuwanka ya fi alkhairi, to sai ka je din kai ka fara rantsuwanka. Kai ne ka rantse wallahi ba zan ba wani kaza ba, sai kuma daga baya kaga bashi din shi ya fi alkhairi, to ka bashi din kai ka fara rantsuwanka. Abinda manzo Allah ya faɗa Abdurrahman bin Samura kenan. Abi Sa'id shine Abdurrahman bin Samura. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Imam Bukhari da Muslim suka rawaito. Wa an Abi Dharr radiyallahu anhu, daga Abu Dharr al-Ghifari Allah shi kare da gare shi, qala Rasulullah qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ya Aba Dharr, ya kai Abu Dharr, inni araka dha'ifan, ni ina ganin kai mai rauni ne. Anan rauni na jiki ko rauni na addini? Abin da yake nufi da rauni a nan gurin ba wai raunin addini ba, yana da addini, yana da aƙida, an gane ko? Amma abin da yake gani raunin Abu Zar rauni ne na ba zai iya cewa a yi ko a bari ba. Shi a karan kansa zai iya yin kirki kuma zai hannu daga sharri, amma ba zai iya matsa mutane ba. To kaga nan ya dace zama shugaba? Shi shugaba ana buƙatar wanda zai matsa mutane su ba Allah dole, ba wai dan suna so ba ko sun ki. Amma ba wanda zai ce to ya jama'a ya kamata ku yi kaza, ba shawarwari ake ba mutane ba, sa su ake. Shugaba baya ba da shawara, umarni kawai ke. Waɗansu malaman suka ce abin da manzon Allah yake nufi da rauni, Abu Zar al-Ghifari yana da zuhudu, zuhudu na ƙarshe. Cikin zuhudun sama har shi yana ganin haramun ne ka ajiye kuɗi a wurin ka su kwana. Ya kamata duk abin da ka samu ka ci, to ragowar kar ka kai banki, duka bayan sadaka, gobe kuma Allah ya in ko ka ajiye to kana cikin wallazi ne kana zuna zahaba wal fiddata wala yunfiquna fi sabilillah. To idan ka ɗauka wa kanka wannan ka'idar, kaga zai zo ce kowa ita zai bi. To in kuma ya ce kowa ita zai bi, kaga an shiga cikin matsala. Dan kai idan ka ɗauka wa kanka zuhudu, kar ka ce kuma wancan ma sai ya zuhudu, wancan sai ya zuhudu. Kai ne kaga dama sai ka tafi akan haka, kana da lada gurgurdan kyakkyawan niyyarka, ko ba haka ba? Ka ce kai ba za ka ci mai kyau ba, ka ce kai ba za ka sa mai kyau ba, ka ce to ko ba za ka ce to wani ma kare ya ci mai kyau, wani ma kare ya sa mai kyau, wani ma a'a, wannan ba ka tilasta mutane akan haka. Kai dai da ka ɗauki layin sai ka ɗauka gwargwadon niyyar ka, gwargwadon sakamako da Allah zai maka. Amma ko ba za ka zo ka cewa mutane su ko ba haka ba ne ba, tunda dai abin asalin sa halal ne sai ka ƙyale su. Amma abin da Allah ya haramta shine za ka hana su. To wannan nahiya ita manzon Allah ya gani, ya ce inni araka da'ifan wa inni uhibbu laka ma uhibbu li nafsi. Yace ina so maka abin da nake so wa kaina. La ta'ammaranna ala ithnayn, kar ka yadda ka zama shugaba ko da akan mutum biyu ne, ballantana sun faka. Wala tawallayanna mala yatim, kar ka yadda ka riƙe dukiyar maraya. Daidai sadaka zai masa ita ko ba haka ba? Shi zai ɗauka tun da shi ne sadaka zai yi, to ta marayan nan ma kai ba Allah ya kamata ka samu ladan can, ya je ya sadaukar masa. Rawahu Muslim, wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi. Ashe a nan gurin wani lokaci kawai kasancewar mutum shi na kirki ne ba shi ake kallo ba a wajen shugaba, duk da cewa wannan yana da muhimmanci, wani mutumin kirki ne, amma yana da kirki kuma zai iya sa a yi kirki, to wannan shi ake kallo wajen shugabanci. Wa anhu qala qultu ya Rasulullahi ala tasta'miluni, daga Abu Dharr al-Ghifari ya ce na ce da manzon Allah, shin ba za ka bani wani mukami ba, ka nada ni mana shugaba a wani wuri? Fa daraba bi yadihi ala mankibi. Abu Dharr ya ce sai manzon Allah ya ɗauki hannunsa ya buga akan kafadata. Thumma qala, sannan ya ce ya Abu Innaka da'if, ya kai Abu Zar, kai fa mutum ne mai rauni. Wa innaha amana, shugabanci kuma amana ce. Wa innaha yawmal qiyamati khizyun wa nadama, shugabanci a ranar tashin kiyama hasara ce kuma abin nadama ne, kaskanci ne da nadama. Illa man akhadha bi haqqiha, sai wanda ya karɓi shugabancin da haƙƙin shugabancin gaba ɗaya, wa adda allazi alayhi, ya bayar da duk abin da ke kansa na tilas, bai rage wa mutane komai ba. To wannan shine ba zai nadama ba. Wannan hadisi rawahu Muslim. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, daga Abu Hurairah ya ce manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce innakum satahrisuna ala al-imara wa satakunu nadamatan yawm al-qiyamah. Ku mutane za ku zo kuna kwaɗayin shugabanci, za ku zo kuna kwaɗayin sarauta da muƙami, wa satakunu nadamatan yawm al-qiyamah, kuma za abin zai zama muku nadama a ranar tashin kiyama. Abin zai zama muku nadama a ranar tashin kiyama. Wannan hadisi Bukhari ya rawaito shi. To waɗannan su ne hujjar Imam Nawawi cewa ashe an hana mutum ya nemi mai shugabanci. To za ka je ka karanta a cikin ƙasar Annabi Yusuf a cikin Alƙur'ani, yana cewa da sarkin garin su ij'alni ala khaza'in al-ardi inni hafizun alim, ka sanya ni in zama shugaba, in zama mai kula da albarkatun ƙasa, lalle ni mai amana ne, sannan masani ne game da yadda za a sarrafa gwamnati dukiya. To annabin Allah ya roƙa, ya roƙi muƙami, ya roƙi matsayi shi da kansa. To abin da malamai suke cewa, ko dai mu ce wancan ai a shari'arsa kenan, shi Annabi Yusuf a shari'arsa ba hana mutum ya nemi shugabanci ba, amma a shari'ar manzon Allah an hana. Waɗansu malaman suka ce a'a, abin da manzon Allah yake hanawa mutum ya nemi shugabanci idan mutum mai rauni ne, amma idan mutum ya san shi ba mai rauni ba ne, tsakanin shi da Allah a zuci so yake ya kawo gyara, babu laifi ya nema. Dan Annabi Yusuf ya lura a lokacin in bai nuna kansa bai ce ni zan yi, za a iya baiwa wani, musamman na farko ana ganin shi bako ne a garin, na biyu kuma gashi yanzu yanzu ne ya fito daga kurkuku, duk da cewa ya bayyana cewa sharri aka masa. Dan matar sarki ta ce al'ana hashasal haqqu ana rawatuhu an nafsi wa innahu lamina as-sadiqin, ita da kanta ta faɗi wannan. To amma duk da haka idan ya ƙyale, kila da ba za a zaɓe shi ba, ba za a ɗauke shi ba, amma sai ya nema kuma sai aka bashi, kuma da aka bashi kuma aka samu nasara. Da haka dai nan abin da malamai suke cewa shine idan lamari ya lalace ta yadda ba a ɗaukan mukami a baiwa mutanen kirki, ko mun kirkin ka in ba roƙa kai ba ba za a baka ba, kila a iya ba wanda yake ƙasa da kai wajen kirki, ƙasa da kai wajen hali na gari. To kai kuma kana da kyakkyawan niyyar za ka kawo gyara cikin jama'a, to ya halatta ka roƙi wannan mukamin don gudun kada baka roƙa ba ya faɗa wani mugun hannu a yi ɓanna, a yi ba daidai ba. To wannan shine mas'alar da malamai da suke tattauna akan wannan abu. Da haka a nan gurin hani da aka yi na neman shugabanci hani ne na haramci? Waɗansu malamai suka ce ba hani ne na haramci ba. Waɗansu suka ce eh, hani ne na haramci dangane da mutumin da yake da rauni irin Abu Dharr, tunda ai manzo Allah ya fuskantar da maganar ba yana sahabbai da yawa ba, me yasa ya keɓance maganar su zuwa ga waɗannan guda biyu? Kaga wancan ya faɗa wa Abdurrahman bin Samura, ya ce la tas'al al-imara, da shi yake shi kadai. Wannan kuma ya samu Abu Dharr, ya ce ya Abu Dharr inni araka da'ifan. An gane ko? Ya yi magana ne akan Abu Dharr, amma bai fuskantar da maganar ta zanto ne umumin sahaba ba. Abin da yake mai muhimmanci shine kowane mutum ya gane cewa shugabanci nauyi ne, shugabanci amana ce, kuma shugabanci ranar tashin kiyama hasara ne da abin yi wa nadama in ba wanda ya ba da haƙƙin shugabancin ba. Abin da za mu cike da shi a ƙarshe shine shugabanci iri biyu ne, ko dai shugabanci babba ko shugabanci ƙarami. Shugabanci babba kamar a ce kai ne khalifa ko kai ne amirul mu'minina, sarkin mummunai. To kuma shugabanci ƙarami shine ka zama shugaba a wata nahiya, a wani ɓangare, a wani sashi cikin sasanni na gwamnati, a wani ƙauye, a wata gunduma, a wani yanki, kai shugaban wannan yankin ne, amma ba kai ne na gaba ɗayan gari ba. To lokacin da manzo Allah ke magana duk ya shafi guda biyu ne, duk da cewa nauyin babban ya tsara nauyin Dai ina ganin lallai mu ga dai cewa wa ya kamata a mu'amalance su da wannan hadisi. Ko shakka babu wanda yake da ƙarfin zartaswa ya ce a yi ko a bari, su ne suka fi cancantar a mu'amalance su da wannan hadisi. Sai dai kuma su dole ne a ba su karantarwa da shelanta musu cewa abin da yake wajibin su shine su riƙa ji cewa eh shugabancin musuluncin suke. Dan su kuma dan suna ƙoƙarin tsare ta kansu, dan duk wanda ya ce shi ba na musulunci yake ba, to kaga ya zaka ce kuma to a mu'amalance shi da hadisan da annabin musulunci ya zo da su? Kaga kuma wannan ba zai yi ba. Allahu a'lam, wannan shine abin da ya sauƙaƙa darasin yau. Abin da muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka kuskure, Allah ya shafe mana. Wannan yake cewa shin zaɓe na ƙuri'a zai iya zama mubaya'a? Ita mubaya'a ba lallai ba ne sai ka yi ta da baki ko ka je ga ka ga shugaba. Jin amintuwa da shugabancinsa a kanka a cikin zuciyarka shine mubaya'a din. Ka ji a zuciyarka ka aminta wane shugabana ne, idan yi umarni zan bi, to ita ce mubaya'a. Zuwa ka je ga ka gashi ka bashi hannu, wannan karfafawa ne, amma ba lallai ba ne haka. Annabi ya yi haka da sahabbai dan lokacin ba su da yawa, za su iya zuwa. Amma yanzu kamar misali a ce shugaba a Kano, sai dukkan mutan Kano sun zo sun ba shi hannu da hannu, kwana nawa za a yi ana yi? Hannun nashi ma sai a kusan tsinke masa shi, dan abin da wahala. Kuma shi yasa kaga lokacin da Abubakar ya zama shugaba, ai kawai mutane sun yi mubaya'a ne a fawiyan, ba wai sai mutum ya zo da kansa ba. Mutanen Makka suna Makkansu, amma sun yi da Abubakar ne khalifa. Mutanen Iraki suna Iraki sun yi da shi ne khalifa. Mutanen gari kaza suna gari kaza ɗinsu, ba sai da suka taso suka zo ba inda yake. Ina ba ta mun fahimta. Akan ce a Hausa bin na gaba bin Allah. Da haka ta sa ina sallar nafila sai aka ce lalle sai in zo mu fita. Don saboda ita sallar nafila ɗin nafila ce. Ni kuma na ƙi zuwa. Shin na yi daidai? Don sallar nafila kake yi, mahaifinka ya kiraye ka ko mahaifiya ko wani shugabanka, dole ka je ka bi shi, don bin shi ɗin wajibi ne. Amma sallar nafila kuma kai da kanka ka yarda nafila ce. Da haka a nan gurin kakan gabatar da wajibi akan me? Akan nafila. Inda ta farilla kake, to shine za a ce dole sai ka yi sallar ka ta farilla, dan haƙƙin Allah shi ake gabatarwa akan haƙƙin bil adama. To amma tun da nafila kake yi, to wajibi ne wato ka je ka bi shi shugaban naka, sawa'un mahaifinka ne ko ma waye ɗinka, wanda ka yadda shugabanci ne da musulunci ya yadda akwai shi. Wanda ya kawo hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa la tad'u ala anfusikum wa la tad'u ala auladikum wa la tad'u ala amwalikum la tuwafiqu min Allah sa'atan yus'alu fiha ata fa yastajibu lakum. Wannan ina ga dai hadisin ya kamata. To a taƙaice dai abin da hadisin ke nunawa, kar ku yi wa kanku mummunar addu'a, shine la tad'u ala anfusikum. Kuma kar ku yi wa ƴaƴanku mummunar addu'a, shine la tad'u ala auladikum. Sannan kar ku yi wa dukiyoyinku mummunar addu'a, kamar dabbobinka, kamar motarka ta baka haushi, ce ka Allah wadaran motar ta wahalar da ni, ko mashin ɗinka ya baka haushi, ka je an yi gyara a bai ka ce ka Allah wadaran wannan mashin. Wannan mummunar addu'a ce. Duk wani abu naka, ko gida ko wani abu naka da kaddara, domin gudun kar ku dace kun yi addu'ar a wani lokacin ansawa sai Allah ya ansa. Da haka nan bai halatta ba mutum ya yi wa kansa mummunar addu'a. Akwai wanda idan abin haushi ya kama shi ko ya ga wata hasara sai ya wa kansa mummunar addu'a. Akwai kuma wanda yake wa ɗansa, idan ɗa ya yi laifi sai mutum ya masa mummunar addu'a. Wannan duk bai halatta ba. Wannan yake cewa ƙarin bayani game da hadisin da yake cewa ma bainal mashriqi wal maghribi qibla. Hadisi ne sahihi, sai dai kuma ba wai yana nufin a kowane Da hadisin ya ce ma bainal mashriqi wal maghribi qibla, a tsakanin mahudar rana da mafaɗarta a nan alƙibla take. To ana magana ne ga mazauna Madina, tunda su mazauna Madina suna arewa ne da garin Makka, don haka daga Madina kudu ake kallo ake yin sallah. Kaga tsakanin mahudar rana da mafaɗarta, tsakanin gabas da yamma a nan alƙibla take. Da haka manzo Allah ya yi musu wannan bayanin. Amma mu yanzu a nan a Kano idan ka ce tsakanin gabas da yamma a nan alƙibla take, ma'ana mutum ya kalli arewa kenan ko kudu ya sallah, kaga bai kalli alƙibla ba. Da haka hadisin yana magana ne akan wanda suke nahiyar Madina kadai, Madina kanta da sauran wuraren da suke maƙwabtaka da ita ko nahiyar ta, inda in sun tashi yin sallah kudu suke kallo don kasancewar Makka tana kudancin su. Su hadisin yake magana, amma ba kowa da kowa ba. Wannan ya ce da Allah a yi nasiha game da waɗanda suke ɗaga waya ana cikin karatu ba su kashewa. Wannan kan ba daidai ba ne ba. Ya kamata duk wanda zai zo masallaci ko sallah ko karatu to ya kashe wayarsa, don shi ke nuna cewa ka tara hankalinka akan abin da ka zo don shi. In sallah ce ka tara hankalinka akan sallah, wanda wannan zai baka natsuwa kuma ya sa sauran masallata na gefen ka kowa ya samu cikakkiyar natsuwa. Ita kuma natsuwa ɓangare ne muhimmi a cikin sallah, tunda Allah ya ce fa izzatu ma'anantum fa aqimus salat. Idan kun samu natsuwa to ku yi sallah. Dole sallah sai da natsuwa a cikin ta. Kuma Allah ce alladhina hum fi salatihim khashi'un, su ne waɗanda suke da khushu'i a cikin sallah. Khushu'i a cikin sallah kaskantar da kai. Dan haka malamai suka ce shi